Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So yau muna tafe da update akan PAWS. So kamar yadda PAWS suka yi mana alkawari cewa a yau ranar Laraba kenan, so za su sanar da ranar da za a yi listing. So insha Allahu Rabbi, a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan rana da suka tsaida, sannan kuma za mu yi wasu 'yan muhimman bayanai wanda insha Allahu Rabbi za mu faɗe su a wannan bidiyon. So idan wannan ne farkon shigowa ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribing, sannan kai follow na account ɗinmu, kai liking da share, saboda haka ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. So kai tsaye sai mu tafi zuwa kan wannan bidiyo namu kamar yadda kuke gani. So wannan shine page na PAWS Lab wanda suke da mabiya mutum 635.4 kenan. So kamar yadda PAWS suka yi magana a post ɗin da ya gabata, so sun yi magana akan cewa za su yi magana ranar Wednesday kenan, kamar yadda za mu gani a wannan bidiyon. Sorry, a wannan posting ɗin da suka yi wanda suka nuna Wednesday ɗin nan. So a yau ɗin sun sanar da ranar da za a yi listing, wanda zai kama 16 ga watan 4 2025 kenan. So a wannan watan dai za a yi mana listing, wanda a yanzu idan muka lissafa yau muna 9 ga wata, so zai zama da cewa saura kwana 7 cif cif rana irin ta yau kenan, ranar Laraba. Kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, na ce akwai yiwuwar dama cewa za su yi listing ranar Laraba idan har ya zama da cewa sun sanar da date ɗin da za su yi listing a ranar Laraba ɗin wannan wadda muke ciki. So kamar yadda za ku gani, gashi nan sun yi magana da kusan yare wajen biyar ne ko shida. So gashi nan sun yi magana da Turanci, wanda ga kuma sauran yarukan nan kamar yadda za ku gani, wanda suka ce "The tickers is PAWS." So amma afuwa, mutane da dama suna mun magana akan Turanci, so ni ba ɗalibin Turanci ba ne, so a riƙa yin haƙuri da abin da aka ji mun faɗa, saboda ban karanci ɓangaren Turanci ba. Don haka ai wa ɗan baiwa uzuri a wannan ɓangaren. In dai mun fahimci abin da muka yi magana a kai, so a riƙa yin haƙuri da cewa sai mutum ya faɗi kalma yadda take. So ba kowa ba ne zai iya, wanda suke a ɓangaren Turanci, so wannan fannin su ne. So kamar yadda na faɗa muku cewa akwai magana cewa kuma Binance za su yi listing na PAWS, wanda a yanzu kamar yadda kuke gani PAWS dai ba su fito sun sanar da wannan ranar da za a yi wannan listing ɗin ba. So amma akwai yiwuwar cewa za su iya zuwa da bazata na sai dai a ga sun sanar da cewa za su yi listing na PAWS a kan exchanger nasu. Sannan kuma idan kuka duba za ku ga cewa akwai wani ɗan short video da su PAWS ɗin suka saka, gashi nan za ku ga shi ma nan sun yi magana da yaruka da dama a nan wajen yare takwas kenan. So sun faɗi, sun nuna ranar da za a yi listing 16 ga watan April kenan. So sannan kuma sai suka nuna alamun wannan PAWS, takun PAWS kenan. So a nan idan muka bibiyi masu wannan comment, so za mu ga cewa kowa dama a ƙagare yake da a yi wannan listing ɗin kenan, wata ka a faɗi ranar listing kenan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mutane da dama sun yi ainihin comment da abubuwa masu daɗi kenan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda mutane suke yin comment a ƙasan wannan posting ɗin da suke magana, wanda a nan wani ya ce "One PAWS is equal to 10 USD", wanda ni ma akan wannan ƙadamin nake. Duk PAWS token guda ɗaya yana a matsayin dala 10 ɗan baiwa, kada a canza ma wannan maganar. Sannan kuma nan wani yana magana cewa 500 million market cap loading. So yana magana akan cewa so kila ya fito da market cap na miliyan 500, wanda gaskiya ɗan baiwa plan ɗin shi ba na a sawa PAWS miliyan 500, dala miliyan 500 ba ne. So muna magana biliyoyin daloli ne, wanda insha Allah muna kyauta zato kamar yadda kuke gani. So gashi nan dai abubuwa dai da yawa dai an yi comment a ƙasan wannan posting ɗin. Wani ma gashi nan kamar yadda kuke gani ya ce "PAWS is giving me a Lambo." To.
Gashi nan mu ma za mu samu tamu insha Allah. So wannan dai kusan shine abubuwan da ya wakana a wannan posting ɗin da suka yi, wanda suka sanar da wannan date ɗin, wanda insha Allahu Rabbi ba ma tunanin cewa za su kuma ɗagawa. Kuma insha Allahu Rabbi muna kyautata zaton Paws ya fito a farashi mai kyau wanda mutane za su sami alkhairi ƙwarai da gaske. So me kake shirin saye idan Paws ta fashe maka? Shin akwai yiwuwar idan kai gwauro ne za ka yi aure ne ko za ka haura ƙasashen waje? So dai Allah dai ya ba mu sa'a. Ina godiya sosai ga waɗanda suke bibiyar wannan shafi na mai albarka, musamman waɗanda suke yi mana share da liking, kuma da waɗanda suke bibiyar mu. Muna godiya da wannan gudunmawa da kuke ba mu. Allah Ubangiji ya ba mu nasara baki ɗaya, kuma taimake mu ya sa mu gama lafiya. So wannan dai shine ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.